Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, wato Jidda Muhammad, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi daga inda muka tsaya. Inda aka ce dafi baki Anti Rukayya ta yi, ta ce, "Rufa mana asiri anti, kina nufin momi zaki tara da wannan maganar?" Anti Aina'u ta ce, "Ƙwarai kuwa, tsoron ta zan ji?" Shiru Anti Rukayya ta yi don tana gudun kada maganar ta yi tsawo. Anti Aisha ta faɗo ta ji, don ta san idan har kuwa ta ji to abin ba zai musu kyau ba. Haka ne ya sa ta ɗauko wata hirar. Nabila kuma ta gyara zaman mayafinta ta fice zuwa haraban gidan. Tana fita ta sami su Nana a tsaye kusa da motar Yaya Ahmad suna hotuna da su Ummita, yaran Anti Sadiya. Ga yaran Anti Salma da na Yaya Bashir da na Anti Samira, sai hotuna suke gwanin sha'awa. Tsaye ta yi tana ƙare musu kallo domin kaf ɗinsu suturar da ke jikinsu ba ta ƙananan kuɗi ba ce, har da siraran sarƙa ta gold su suka saka. Tana tsaye a inda take sai ga Yaya Ahmad da Yaya Sadiq sun fito cikin shiga alfarma sun doshi inda su Nana suke hoto. Wani murmushi Nabila ta yi mai sauti saboda tozali da ta yi da fuskar Yaya Ahmad. Suna ƙarasawa aka fara hotuna da su gwanin burgewa. Nana ta matsa suka yi hoto da Yaya Ahmad da Haidar da kuma Baby. Mimi ta matso ita ma aka ɗauka da ita. Sun yi matuƙar yin kyau. Yaya Sadiq ya kamo hannun Nana ya ce, "Bloody, zo a yi mana hoto." Nana za ta yi magana? Mimi ta yi mata alama da ta bari a yi musu tare. Matsawa Nana ta yi kusa da Yaya Sadiq aka dinga ɗaukan su hoto gwanin sha'awa. Yaya Sadiq sai murmushi yake yana kallon Nana ana kashe musu posta. Wani hoton da aka zo ɗauka Nana ta juya za ta tafi, Yaya Sadiq ya kamo hannunta ta waigo kenan aka ɗauka. Abin sai ya ba da wani salo na daban domin da ta juyo shagwaɓe fuska ta yi tana murmushi. Yaya Sadiq kuma yana kallonta. Tsallake Mimi ta yi. Tsallake Mimi ta yi. "Gaskiya ni ma ya kamata a ɗauke ni ni da ku." Matsawa ta yi kusa da Yaya Sadiq ta kamo hannun Nana ta haɗa da na Yaya Sadiq da nata hannun aka ɗauke su dukansu hoto. Nana na dariya don ganin Mimi ta yi. Kowa sakin baki ya yi ya ce, "Lallai sai Anti Rukayya ta tashi tsaye." Tana can cikin ɗaki ga na dai haƙura da karatun nan. Nabila kuwa riƙe baki ta yi tana cewa, "Lallai lallai sai Anti Rukayya ta tashi tsaye." Tana can cikin ɗaki ga mijinta nan ya fake da suna ƙannen shi ne suna ɗaukan hotuna ta yi ƙwafa. Yaya Ahmad ya ce, "Ƙanwata, je ki kira min my love, ki ce ta zo mu yi hoto." Da sauri Nana ta wuce. Tare suka fito da Anti Aisha wacce ta sha make-up ya yi matuƙar yin kyau ga gwalagwalai da ta sha sai ƙamshi take zubawa. Suna ƙarasawa Yaya Ahmad ya rungume ta sam tsam a jikin shi yana sauke numfashi cike da jin kunya. Anti Aisha ta ƙwace tana ja da baya. Murmushi Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Kin yi kyau sosai my love. Irin wannan haɗuwa haka?" Nabila ta dake.
Sai tin ƙirjinta saboda tsananin kishin da gidarar mata. A take ji ta yi kamar ta je ta shaƙe Anty Aisha har sai ta daina numfashi saboda tsananin tashin hankali da abin da ta ji lokacin da ta ga Yaya Ahmad ya rungume ta. Kama hannun ta yayi yana mata raɗa a kunne. Take ta yi murmushi tana shafa sumar kanshi. Mimi ta yi tsalle ta ce, "Anti, idan na yi aure gaba ɗaya irin rayuwar gidanki zan dinga yi domin tana matuƙar burge ni." Yaya Sadiq ya ce, "Ban ga laifinki ba Mimi, domin rayuwar Aisha abin koyi ce saboda ta san ta kan soyayya." Ya ƙarashe maganar yana yi wa Nana wani irin kallo wanda Nana ta kasa fahimtar na menene. Hotuna sosai aka dinga yi musu, wani Anti Aisha ta riƙe bebin, wani kuma Yaya Ahmad ya riƙe bebin. Sun sha hotuna sosai domin mama kiransu Anti Samira ta yi da ƙawayenta Anti Aishan, ta ce duk su fita a yi hotunan da su. Suna fita kowa aka ɗaura aka dinga yin hotunan. Tsaban baƙin ciki da Anti Rukayya ta fito ta ga Nabila a tsaye, ta ce mata mama ta ce su je su ɗauki hotuna, amma Nabila cewa ta yi ba za ta ɗauka ba, ta juya ta shige ciki wajen Anti Aina'u. Kishi kumallon mata. Nabila ta sake cewa wani irin wulaƙanci, an kira mutum kuma an yi shiru. Idan za mu dakata a nan insha Allahu, amma karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi na Alaƙa wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka riski wannan littafi, to a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.